Gidan duniya, gidan duniya, gidan duniya, gidan duniya.
La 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 la. Me kike yi? Inna lillahi, jama'a ku kawo min ɗauki! Jama'a ku kawo min ɗauki! Me kike saka?
Ba komai.
Jama'a ku kawo min ɗauki!
Menene haka? Yaya?
Magani gashi nan, magani.
Magani kamar yaya?
Magani shi. Ka ba
Ban gane magani ba. Wani irin magani?
Magani.
Bari mana, ki bata mana.
Malam, kai! Ya haka? Baka san matar aure bace zaka dinga taɓa ta?
To idan mata aure ce, ke baki san halin matan a gidan nan ba.
Ita me ya kawo ta ɓangaren ta? Ita wace ta zo nan ɓangaren ta? Wani munafurcin ne ya kawo ta? Eh?
Maman Fati, ki gani menene wannan?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Magani ne fa. Eh?
Wani irin magani?
Ga zahiri kana gani?
Kar ku yi mata shari, Kar ku yi mata shari.
Ya za a yi?
Ban san mata da wannan halin ba.
To yanzu sai ka tambaye ta. Ya za a yi ta ɗau magani ta sa mata a abinci?
Wani irin magani?
Magani akan abinci guba fa kenan.
Kai ma ka tambaye ta, ga ta nan a tambaye ta ta faɗa da bakin ta. Dawo.
Kai, mun mata.
Dawo. Sai kin faɗa me ya kawo ta ɓangaren ki zo nan caje
Mana
Ba zan cire ba, ba zan cire ba. Allah ya sa kowa ya san halinki a gidan nan.
Ba ruwa matsa
Matsa matsa matsa matsa.
Me na.
Dawo, dawo, dawo.
Kana ganin abin da suke mata?
Dawo nan.
Malam, kai musu magana mana malam.
Ba zan ɗauki wannan ba, ba zan ɗauki wannan ba.
A ɗauko abincin a bata ta ɗanɗana.
Yanzu dai magana ɗanɗana ya zo ƙarshe, ku tsaya.
Ga ta nan a bata abincin ta ɗanɗana.
Wani Wani irin ta ɗanɗana?
A bata abincin ta ɗanɗana mana. Ka san me?
Ke ana ƙoƙarin kashe wuta kina hura.
Ba wani nan jeje, waɗannan mutanen da ka gani wallahi ba su da gaskiya.
To ku tsaya. Wannan rigima ta ƙi ci ta ƙi cinyewa a gidan nan. Abin da nake so ku gane, za mu zauna da duk wanda yake gidan nan. Za a yi zama na musamman don kawo gyara a cikin wannan tsari. Kuma ina so ku gane cewar Alhaji fa baya jin daɗin wannan rigingimun fa da ake.
Wallahi ƙarya ne, ba abin da nan sa mata abinci.
Shikenan.
Ƙarya ne.
Jeje, wannan hukuncin da ka yanke yayi.
Kaga malam, ka daina magana. Wallahi da a ce ni wata ce ko da na je na saka wando mun zo mun da ku da kai wallahi.
Da ni din?
Eh, da kai.
Kin san matsayina kwa? Ni? Ni nake gaya mun haka?
Malam, malam.
Ki kiyaye ni wallahi.
Tsaya ma sai dai ka kiyaye mace. Wallahi ka san Allah ɗaya a ɗaure na gano ka. Nai junan ka kana yawan sa'an sa da mata, kana nuna mace da ɗan yatsa a wajen alkali na gano ka, ɗaure ka za a yi.
Eh mai.
To yanzu magana da hukuncin da ka yanke haka za a yi.
Ina girkin da aka wannan? Kuma an tabbatar da cewar an zuba gubar. Gubar ta hau kan naman ko kuma naman iya gefe?
Eh to in ka ɗanɗana za mu iya tantancewa ai.
A ɗanɗana min a miƙo min.
To kaga jeje, shi yasa nake gaya maka cewa babu guba.
A A ɗanɗana min a miƙon naman, a ware min shi a gefe.
guba ƙarya
Ina girkin akwai nama, ina girkin?
Haka kenan zaman duniya. Gidan duniya.
Da farko dai kamun ku fara korafi, an gaya mini dukkanin masifa da bala'i da abubuwan da ya dinga faruwa a gidana, wanda ban ji daɗi ba sam. Bai kamata a ce ana yin haka ba. Malam Mamman, ni ban ji daɗin abubuwan da ya dinga faruwa ba. A matsayinka bai kamata a ce ka biye ma matarka a rinka yin abubuwan da bai kamata ba. Kamata yi yadda kuke zaune gida ɗaya ku yi zaman lafiya tsakaninku. Shine daɗin zaman duniyan nan. Kai ne Bello ko?
Wato Hajiya, ban tare numfashinki ba, a shari suke wa matata.
Ah, kamar ya sharri? Hajiya, kin ga matarsa ta je inda matata take girki, abincin da ta zuba mana zamu ci, ta je da garin magani ta kwanci ta barbaɗa a ciki. Matata ta dawo daga ban ɗaki ta je ta kama ta tana sawa.
Haba Bello, me ya tabbatar maka da cewa magani ne? Ka sani cewa ko magi take ƙara mata?
Magi?
Ya isa haka, ni dai ba da korafi nake so ku dinga yi min anan ba. Na kirawo ku nan gurin ne in sasanta duk wannan lamarin. Ba wannan ya faɗa wannan ya faɗa ba, duk wannan ba zai kawo gyara ba. Ah, kai ne Bello ko? Ka yi haƙuri, kuma ka ba Farida haƙuri. Kuna da gaskiya. Malam Mamman, kwata-kwata da kai da matarka Saude ba ku da gaskiya. Yaya za a yi ta zo ta kama barbaɗa ma matar shi abu a cikin abinci? Waye aike ta? Bai kamata ba. Ban ji daɗin irin wannan abin ba. Gaskiya in aka ci gaba da irin wannan abin a gidana zai iya kawo matsala. Zan iya in cire ka a gidana. Don gaskiya ba na son damuwa.
To Hajiya, insha Allahu duk bayanan da kika yi naji, kuma zan ja wa matata kunne in Allah yarda hakan ba zai sake faruwa ba.
Yawa.
So ka gane ko? Ni fa gaskiya Ishaka wannan lamarin yana damuna fa. Yanzu abin har ya kai kan mahaifiyata?
Ya dai kamata ka kai ƙarshen lamarin.
Hai. To ka san me nake so? Wannan aikin ya rage gare ka. Abin da nake so da kai, ka nema min mafakarsa. Ni kuma zan je in dasa masa bom. Zan kunno masa wutar da za ta yi masa wahalan kashewa.
Ina gani lokaci yayi da zaka fitowa Honorable Mukutar gadaga domin ya san fa ba shi kai ya kamata ka guje shi ba, shi ya kamata ya guje ka.
Wannan kuma aikin ka ne. Abin da nake so da kai, yau da daddare za ka ji mun wani labarin, dan zan je in dasa masa bom, zan huro masa wuta daga ƙasa.
Na ji daɗin wannan magana.
Mu shiga mu samu.
Ba da.
Gidan duniya. Gidan Gidan duniya. Gidan duniya.
Miss Esther, please, can I see you? What about your assignments that I gave you last time?
Okay, I've started doing it, but
You mean you have not, you've started doing it? I don't understand.
Yes, it's just remaining.
Ina ga abin da kawai in ka mun
Since you did not do the assignment I give to you, please, this is what I want you to do for me.
So,
You understand? Lafiya, sannu.
Okay.
You see, please.
Good morning, madam.
What is good about the money, Isa? Is this your face? Idonka kenan? Dama zan ganka, as in, will I still see you again after all what you did?
Yi haƙuri.
Don't tell me to calm down.
Ma, dama shi din ne.
Shi din ne Isa.
Hey,
Shi din ne Isa da ya cinye kuɗin ku.
Barawo kuma?
And you left, you just, people are making mockery of me in the school. Don't tell me to calm down. Go and call me Mr. Umar. Don't tell me to calm down. If I did, did your friend tell you what he did? After he duped me and the rest of the teachers, not even only the teachers, but the entire, let me say the entire school. You are telling me to yi haƙuri. Na me?
Madam, tun da kika ga Isa ya zo, ai babu alamar cuta kuma a jiki.
Madam. Dakata abokina. Da kin tsaya na miki bayani, za ki fahimci me nake nufi.
Yes. Na siya, tun da na ganka, because you did the right thing, I should see ka yi mun bayani.
Madam, da kin saurare ni ba sai kin tara min jama'a ba.
Like, seriously?
Yes. Wannan magana ce, matsala ce karama aka samu. If not, da tuntuni ba wannan magana muke yi ba.
But I demand an explanation from you.
Ai da kin bari ni da kin yi magana ba sai kin tara min mutane ba.
Ga Isa nan. He's the one that duped you people.
Wai dama wannan shine Isan da yake Isa, ka cuce mu.
Shine Isan da ya cinye muku kuɗi. You people have the right to wear spectacles to the school.
Wallahi sai ka biya mu kuɗin mu. Wallahi sai ka biya mu kuɗin mu. Wallahi sai ka biya mu kuɗin mu. Wallahi sai ka, wallahi ba wannan magana. Wallahi sai ka biya mu kuɗin mu. Ka tambaye madam, kuɗin gado na ne na tattaro na kawo na bata ta bashi. Kai, wallahi sai ka biya mu kuɗin mu. A
Gidan duniya. Gidan duniya.
Jama'a, assalamu alaikum. Sunana Nuruddin Isiyaku Daza, babban jakada na kamfanin First Rufi da ke jigila na maniyyata daga Najeriya zuwa ƙasa mai tsarki da ma sauran jigila na zuwa ƙasashen ƙetare.
Sunana Zainab Ahmad Isa. A yau na zo muku da babban albishir na hanyar da za ku sauke farali tare da ziyartar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Kamfanin First Rufi shi ne ɗaya tilo ƙwallon ƙwal da ba shi da tsara a ɓangaren jigila zuwa ƙasashen ƙetare, musamman ƙasa mai tsarki.
Kamfanin First Rufi
ya yi muku tanaje-tanaje na inganta walwalarku a duk sanda kuka yi rijista a ƙarƙashinsa.
Ku sani, duk wanda ya samu daman biyan umra ko haji a ƙarƙashin kamfanin First Rufi yana da riban samun masauki kusa da harami.
Tashi da wuri da kuma dawowa ba tare da ɓata lokaci ba.
Sannan kamfanin First Rufi ya tanadar muku da motoci da za a yi jigilar ku zuwa wuraren ziyara a Makka da Madina.
Duk wanda kuma ya biya kuɗinsa a kamfanin First Rufi na zuwa aikin hajji ko umara yana da ribar samun damar jagorancin fitattun malamai na addinin Musulunci domin samun ingancin ibada.
Ku sani, kamfanin First Rufi na bawa alhazai guzurin kwatankwacin yadda gwamnati ke bayarwa.
Kamfanin First Rufi na daban ne, kuma duk wanda ya hurɗa da su ba za ya taɓa yin nadama ba. First Rufi, alfaharin alhaji da kuma hajiya.
Ina mazauna birnin tarayya Abuja ko kuma masu aniyar son su zauna a garin Abuja? Zance ya ƙare, ko kuma in ce kayan ku ya tsinke a gindin kaba. Kan inganci.
Wato BBK Data na bani dama in tura ko in karɓa online cikin sauƙi.
Ni ma ba ni da haufi gurin amfani da BBK Data. Ba ta da jinkiri gurin aiki, ga sauri kamar wutar lantarki.
Idan akwai abu guda ɗaya da zai taimaka wa wannan masana'antar tamu ta shirya fina-finan Hausa wajen uploading bidiyo, sharing files, bana jin akwai sama da BBK Data.
BBK Data tabbaci ne ba hasashe ba.
Bayan data da katin waya, muna da pin na dukkan jarabawa. Shiga Play Store ko App Store.
Ku sauke manhajar BBK Data a kan wayoyi.
Da kowane irin utility bill shi ma ba a bar mu a baya ba. Airtime to cash har da API documentation.
BBK Data, ƙarshen tabbas.
BBK Data, ƙarshen tabbas.
BBK Data, ƙarshen tabbas.
Gidan duniya. Gidan duniya.
Ku riƙe shi, ku kai shi. Carry this side. Na inside be this. Ku riƙe shi, shine nan. Shine nan, ku kai shi police station.
Ku dakata mana.
Ku kai shi station. Da Allah, kai shi station da Allah. What type of habit is that? Please take it to the station. What is this? Uh-uh. What does Steve, please stop calling my name.
Okay, excuse me.
There's nothing I'm going to say. Take it to the station.
Dakata, dakata, da Allah ku dakata. Tsaya mana, tsaya, tsaya.
It is either you are taken to the station or you pay them their money. I have no say in it. Take him to the station, please.
Tsaya, tsaya. Excuse me, tsaya, tsaya. Isiyaka, Isiyaku, Isiyaku, tsaya. Ku dakata. Ku tsaya. Da Allah ku tsaya. Tsaya malam. Tsaya. Tsaya. Da Allah ku tsaya. Hope kowa yana da wallet ɗin shi a jikin shi.
Muna da shi.
Kuna da wallet?
I cannot imagine this guy to cheat everybody in the school. Can imagine. Nobody is to be trustworthy. What is he even doing sef?
Kowa ya duba wallet ɗin shi.
Me za mu gani a wallet ɗin namu?
Ni ko sakan 3 Malam, tun da ya ce ma ka duba, ka duba mana.
Nan ba da jimawa na duba wallet ɗina ba komai.
Ha? Ka duba mana.
Ba kinta mutum, bari in duba.
Kai ma ka duba naka. Wallahi ya shigo.
Kai da Allah, ƙaryar banza.
Duba ka gani.
I don't understand.
Malam Umar, naka ya shigo. Ma ki duba.
Isa, Isa, you dey do magic.
But madam,
You dey do magic.
Madam, I'm highly disappointed in you. Ban taɓa tunanin haka daga wajen ki ba.
Isa, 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 please, we can settle this now.
Yau muke tare?
We can settle this. You know it's all your fault now, but we can settle it. Please, please, please. Let's settle this.
No.
Please, let's settle it.
Gidan duniya. Gidan duniya. Gidan duniya. Gidan duniya.
Hello sir, good morning.
Ya baki bani update ɗin mutanen ki ba.
Ranka ya daɗe. A yanzu dai ya tuba, amma a nawa nazarin kamar tuban mazuru ya yi.
Haka ne, kina da nake dalilin kenan.
Ƙwarai kuwa ranka ya daɗe. Su suka bani umarnin ci gaba da bibiyan Hajiya Dije da kuma Jeje. A tunaninsu kana da wata manufa a kan kes ɗin. Musamman ma Alhaji Bala da Jeje don taka rawan gani da kai a wajen belinsu.
To, amma yanzu a matsayinki na jami'ar tsaro mai yawan bincike, mecece shawararki?
To ai ranka ya daɗe, karnuka ne kawai fa. Ai haushi ya rage nasu. Ba su da haƙorin cizo domin DPO kuwa baya tare da su. Kuma daga sama an umarce su su gama binciken da report ɗin kuma su ajiye kes ɗin a kwandon shara. To idan suka gama bincike da report ɗin, wa za su kama?
Maman Fati, aikinki yayi kyau. Zan sa Sara ta aiko miki da sako.
To sa, na gode, godiya nake, Allah ya ƙara arziki.
Ba damuwa.
Da wa kake waya har kana dariya?
Ikon Allah. Ina ruwanki da wanda nake waya? Kar ki manta fa ni fa ɗan siyasa ne, kowane kare da doki. In dai a mazaɓata yake, yana da 'yancin da zai kira ni a duk lokacin da ya ga dama.
Kana nufin har da waccan karyar Dija tana da 'yancin da za ta kira ka?
Amma
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Muntari, ka cuce ni. Ka Ci amana ta wallahi. Yanzu irin abubuwan da kake aikatawa kenan?
Gidan duniya. Gidan duniya. Gidan duniya. Gidan
Yauwa. Bismillah. Eh, shigo ko? Shigo. Shigo. Ajaju! Kaga gida ko? Ai kai dai kuru. Hajaju!
Haba jeje, na fi son kun ƙara so.
Ikon Allah. To Hajiya kalau dai ni na ga kamar hawaye kike zubarwa.
Ba damuwa, an kira ni ne an sanar da ni rasuwan kanwar mahaifiyata.
Ka Allahu akbar, Allah ya gafarta mata. Yi ko wani haka ne, sa haƙuri. Allah ya ji kanta. Allah ya ji kanta. Ka duk jikina ya mutu. Wallahi. Ka Allahu akbar. Ga ainihin mai gadin. Kamar yadda muka yi magana da ke shine na kawo miki shi ki gan shi.
To, babu damuwa, ka dai yarda da shi dai ko?
A'a. Hajiya, wannan fa mutumin arziki ne fa. Irin mutanen mai unguwa Malam Ali ne fa. Shi kuma Malam Ali mai unguwa kin san shi duk jama'a sa mutanen arziki ne. Ko ba haka ba ne?
Wannan gaskiya ne, wannan gaskiya ne.
In dai matsala ce ba za a same ta a nan ba. Nan ba ma wata matsala. Na yarda da shi, na aminta da shi.
To babu damuwa, zai iya zuwa ya fara aiki da yamman nan.
To yau ɗin nan kenan.
Yau.
To shi kaji ka Allah ya taimake ka.
Ina godiya sosai Hajiya.
Kaga yau zaka fara aiki, yau ɗin ma kaga duk da ranar ta tura kana da albashi na yau. Eh, ka gode Allah. Ka gode Allah kawai. Shikenan ko? To nace kuma kamar yadda kike bani da je ka dan abin nan.
To.
Rana gefe da Allah. Kin sani da yake kina ban damammaki, duk abin da na ga kina so ina kawo miki shi. Yanzu ga mai gadi na kawo. Yadda Allah ya miki suran nan, Allah ya miki zubi, Allah ya miki tsari. Ya kamata ki bani dama in samo miki wani ɗan takara wanda za ku daidaita junanku. Wataƙila sai ki ga sallama mai kauri ta biyo baya. Dan girman Allah Hajjaju, yawwa.
To na ji. Naji.
Miji nake nufi.
Kai ma jeje.
To,
In banda abinka ina ni ina maganan.
A'a, ke ba za ki ga komai ba, amma ina so ki gane Allah ya yi miki wato karama da kwarjini da daraja, kuma duk jikin dawa gari ne. Idan kuma za ki yi haƙuri ki samu wanda yake da tsayayyen zuciya, wanda shi bai tara kuɗin ba, amma akwai son Allah da manzon Allah da kuma tsabar zunzurutun sanin haƙƙin gargajiya, to ni sai in kawo kaina.
To na ji, ya isa ma yi wannan magana.
Na iya kawo kan nawa?
Zuwa an jima ma yi maganan nan.
Maganar kawo kan nawa. Na kawo ka sai wani raba ido, ba fa kai ake magana ba. To yanzu kai da na kawo ka tashin farko yanzu kai ko haɗa mamme ne kai ne. Ha? Mu je da Allah, mu je waje, mu je waje da Allah. Mu je ya ka zo fito waje da Allah malam. Ka gane ko?
Na'am.
Abin da nake so ka gane. Ka ga mun gama filan A, saura filan B.
Ba damuwa.
Wannan aiki na Alhaji Bala ne, kar ka kuskura a samu matsala.
Ba wata matsala.
Kar ka kuskura a samu matsala.
Ba wata matsala kawai.
Shine kuna abin da zan gaya ma.
Ba wata matsala.
To shikenan. Kai dai ka riƙe amana.
Kar ka damu.
Kai dai ka riƙe amana.
Kar ka damu.
Wannan aiki na Alhaji Bala ne, ba aiki na ne ba.
Ni fa na san abin da nake.
To shikenan.
Eh, na san abin da
Shikenan. Ba komai.
Mu je.
A kamar kaka.
A'a, na ce mu je mana.
To shikenan.
Na wuni ma.
Wayo Allah. A'a, lafiya lau.
Da Allah, aron botiki nake so zan ɗan yi wanki.
Ok, to gashi ko? Eh, baka ji ba. In tambaye ka mana. Kai student ne kan?
Eh wallahi, nan nake makarantar je ka dawo.
Ok, wace makaranta kenan?
Wato HIS.
HIS. Wace maka
HIS Islamic
Oh, to. To amma kai yanzu saboda Allah me ya hana ka je gidajen da student suke zama, amma sai ka zo nan gidan hayan nan da ake wannan cakwakiyar, ai sai a hana ka karatu.
To akwai matsala a gidan?
A'a, ni ban faɗa ba. Don ni ba za ka ji mutuwar sarki a bakina ba.
To Allah shi kyauta.
Amin ya rabbi. Oh, ikon Allah. Gidan haya mai tare-tare kala-kala za ka gansu iri-iri.
Gidan duniya. Gidan duniya. Gidan duniya. Wani ya samu, wani ya nausa, wani ya yi kamu, wani ya
Honorable sir.
Yeah.
Lafiya lau, sir.
Su waye suka zo ganin suna son gani na?
There are people from your constituency, 'yan mazaɓanka ne ranka ya daɗe. Sun zo da complaint ne, suna cewa transformer su ya samu matsala. If possible, ranka ya daɗe, a gyara musu ko kuma a saya musu ma wani sabo, sir.
To ka ce musu su dawo jibi, ba zan iya ganin su yanzu ba, I'm busy.
Okay, sir. Okay.
Mutane sai su rinka zuwa maka, kowa yana so a biya ma bukatansa. Kuna kiran mu barayi amma kuna so mu biya muku buƙata. In ba mu yi satan kuɗin ba, to ya za mu biya muku bukatan?
Yes, sir.
Yeah.
Eh, na sallame su, sun wuce kusa.
Okay.
Yes, sir. Amma ranka ya daɗe, akwai matsala ba.
Matsala kuma?
Wallahi ranka ya daɗe. Wani saƙo aka turo min, kuma wanda ya turo saƙon babu suna, amma ya tabbatar min da cewa in yi ƙoƙari in nuna maka. Sai dai ranka ya daɗe, saƙon nan bakin gani.
Gidan duniya.
Hello, Khadija.
Gidan duniya. Gidan.
Ke ma an turo miki ne?
Gidan duniya. Wani ya samu, wani ya.
Suna wajen labai.
Ka je ku shigo tare da su.
Okay, sir.
DJ, ya aka yi? Da gaske kike an turo miki saƙon nan? Ba komai, share kawai. Gari nan zuwa nema. Lalle yaron nan ya kashe ni. Ya cinna min gobara a gidana wanda ban san ranar da zan iya kashe ta ba. Maganin ta sai Allah. Lalle haƙiƙa ina cikin tashin hankali. Waye wannan?
Gidan duniya. Gidan duniya.
Yaron nan ya kashe mun rayuwa. Dan sauran damar da na samu a siyasa ina so ya kashe ta baki ɗaya. San ba zan yadda ba a wannan lokacin.
Gidan duniya. Gidan duniya.
87 IBM Street, Utako, Abuja. Domin ƙarin bayani ga nambar waya. Muna maraba da masu siyan ɗaiɗai, sa'annan muna maraba da masu siyan da yawa. Kamfanin Limas, ko kun san cewa yanzu haka yana nan yana garaɓasa har zuwa watan Janairu? Me kuke jira da ba za ku garzayo kamfanin Limax ba domin ku samu taku garaɓasar? Walwalarku tare da jin daɗinku shine muradinmu a kamfanin Limax.
Yau na zo muku da labari ne mai daɗin ji a kunnaye. Ba komai ba ne face labarin katafaren kamfanin Ingel da ke garin Suleja a jihar Niger. A wannan kamfani akwai restaurant, wurin saida abinci fanni daban-daban. Ga tsafta, ga daɗi, sannan an ƙara inganta al'amuran tafiyar da kamfanin. Daɗin daɗawa ga ice cream, shawarma, burger, cake. Akwai wuri da aka tanadar wato VIP na masoya, abokanai don hutawa. A Ingel Restaurant akwai gurin masa, shayi, har da farfesun kaza. Biyan buƙatan ku shi ne burinmu a Ingel Restaurant.
Na mu tsara yadda za a tafiyar da harka na tallafa ma mata a gidajensu, a wurin sana'a da makaranta da kuma ayyuka gabaki ɗaya. Idan ka ba mace ₦1,000, Naira 999 zai shiga gida.
Mata aka ce su ne ginshikin al'umma, kuma duk inda ka tallafa ma mace ɗaya, ka tallafa ma al'umma ne.
Tabbas jihar Niger ta hau kan siratsin tserewa.
Domin kuwa a kaf Najeriya, a jihar Niger kawai ake da mata mataimaka a ƙananan hukumomi.
Bugu da ƙari da zuwan gwamna Bago.
Ya fara karin kumallo ne da baiwa mata sama da 300 mukami.
Wannan na nuni da cewa gwamna Bago mai kishin mata ne.
A madadin matan Najeriya, da wannan daga yau.
Bago mun naɗa ka garkuwan mata kuma muna godiya. Wannan saƙo ne daga Ramalan Umar Babangida, Ciroman Zungeru.